أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وقتفى أثرهم وسار على نهجهم إلى يوم الدين. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan halka ta shiryarwar Alkur'ani. Wannan tattaunawa, Allah subhanahu wa ta'ala yana karantar da mu al'umma daga cikin shiryar Alkur'ani cewa kada mu zama azzalumai. Kuma idan mutane suna zalunci, kada su zaci Allah bai san da aikin da suke na zalunci ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yakan ɗaga wa azzalimi kafa har zuwa ranar da zai damƙe sa. Idan ko ya damƙe sa, to ba zai ji da daɗi ba. To kai ɗan uwana mai sauraro ko kallo, Allah ya yi mana albarka gabaki ɗaya. Mu ji tsoron Allah, mu daina zalunci. Kada mu zaci cewa aikin da muke na zalunci Allah ya gafala akan wannan aiki, yana sane. Shi yasa ya mana tsokaci ya ce: wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah maɗaukaki ya ce: wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Kada masu zalunci su zaci Allah ya gafala, ya rabkana, bai san da aikin da suke yi ba na zalunci. Innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah yana musu talala ne, yana musu jinkiri, yana ɗaga musu kafa zuwa ranar da idanuwansu za su fito balo-balo, ba za su yi musu amfani ba, saboda ranar da za su ga mala'ikan mutuwa ko kuma ranar da za su tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗan uwana mai zalunci, ‘yar uwata mai zalunci, mu ji tsoron Allah, mu daina zalunci, saboda wannan daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani a kai a matsayinmu na musulmai, mu daina zaluntan juna, saboda inna Allah la yadhlimu nasa shay'a walakin nasa kanu anfusahum yadhlimun. Allah baya zaluntan ɗan adam da ɗai, sai dai shi ɗan adam su suke zaluntan kawukansu. Saboda haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam a ruwaya ingantacciya ya ce: wattaqi da'watal mazlum wa in kana kafiran. Wannan ruwayan Imamu Muslim kenan. Ya ce ku ji tsoron addu'an wanda kuka zalunce shi, ko da wannan mutumin kafiri ne. A wata ruwaya ta Imamu Hakim a cikin Mustadrak nasa daga Anas dan Malik yake cewa: fa innaha turfa'u ila sama'i ka annaha shiraratun. Addu'an wanda aka zalunce sa yan ana ɗaukaka ta zuwa sama kamar walƙiya, tana fur a sama, fur a sama, tana haskaka saman addu'ar kawai. Sai Allah ce: wa izzati wa jalali, na rantse da buwayata da girmana, in ji Allah, la ansurannaka, wallahi sai na saka maka kai da aka zalunce ka, walau ba'da hin, ko da bayan wani ɗan lokaci ne. Ashe kenan ɗan uwana mai albarka da yar uwata mai albarka, mu ji tsoron Allah, mu daina zalunci, saboda zalunci na da iyaka, kuma aqibatuha wa khima, ƙarshen zalunci mummuna ce, ba ta kyau. Tun a duniya Allah sai ya saka wanda ka zalunce shi, sa'an nan kuma a lahira in bai yafe maka ba, sa'an nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya maka ukuba. Kaga ukuba biyu, a maka a duniya sannan a maka a lahira. Me yasa ba za mu tuba ba daga zalunci? Yan uwana masu albarka, mu yi ƙoƙari mu gyara halayyarmu, mu gyara alaƙanmu da Ubangiji, mu bar zaluntar junanmu, saboda Allah ya yi albarka da rayuwarmu, sa'annan kuma ya kyautata duniyarmu kafin lahira. Wannan bai daga cikin shiryarwa ta Alƙur'ani. Saboda haka ne Allah ya yi tsokaci a kai. Bal a wani wuri ma da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana sai ce: innama yu'akhiruhum liyazdadu ithma. Allah yana jinkirtawa azzalumai ne saboda su ƙara laifi a wurin Allah. Kaga ɗan uwa mai albarka da 'yar uwa masu albarka, Mu yi ƙoƙari mu kiyaye zaluntar juna don mu samu shiryarwa ta Alƙur'ani da haskaka zuciyarmu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Allah ya haskaka zukatanmu, ya shiryar da mu da shiryarwa ta Alƙur'ani, ya sa ya zama dalilin tsiranmu duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.